Tashar Kundin Shahara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, kashi na biyu, wanda Zainab Lawan Brigade ta rubuta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Suleiman ya saba da mutanen gidan su Safina. Inaji take tamkar ta haɗiye shi. Tun tasowar Suleiman, haka yake da farin jini a gurin mutane. Kana ganin shi zaka ji kana son shi, musamman ma da ya kasance mai fara'a ga kuma kyauta. Cikin gidan su Safina babu wanda bai san Suleiman ba, saboda yanda a kullum yaran gidan ba sa rabo da zancensa. Rahama kuwa ta fi kowa farin ciki da wannan haɗi na Ubangiji. Tana hangen matuƙar dacewar da Suleiman da Safina suka yi da juna, musamman idan aka yi la'akari da yadda suke ƙaunar junansu. Dama ita soyayya ita ce sirrin samun kyakkyawan zamantakewar aure. Safina mace ce mai dogon buri da tsananin son rayuwa mai daɗi. A kullum mafarkinta bai wuce na samun kanta a cikin aljannar duniya ba. Ta tsani duk wani zance idan ba na jin daɗi ba. Tana matuƙar ƙaunar jin zancen kuɗi. Ta ɗauki kuɗi a matsayin maganin duk wata larura a faɗin duniyar nan. Idan kana da kuɗi babu abin da ba za ka yi ba. A tunanin Safina kuɗi sun isa komai. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. A da halayen Safina sam ba haka suke ba. Ta sauya halinta ne bayan da ta fara ƙawance da wata mai suna Nafisa Ibrahim. Tun farko Nafisar ce ta nemi Safina akan su fara ƙawance. A makaranta suka haɗu da ita. Ko da ta neme ta, sam Safina bata baiwa abin muhimmanci ba. Ita Nafisan ce take biyo mata idan za ta tafi aji ko kuma za su tafi break ko masallaci ko za su dining ko laundry. Kasancewar ita ma Nafisa 'yar son a sani ce. Tana son a ce ita wata ce, ko kuma a ce tana ƙawance da 'ya'yan wasu. Ganin Safina kyakkyawar gaske sai take zaton 'yar wani shahararren mai kuɗi ce. Ga kuma sayayya na a zo a gani da take zuwa da shi a farkon kowane zango, banda wanda ake haɗo mata a lokacin visiting da ma lokacin da ba na visiting ba idan an zo ganin ta. Hakan ne yasa take zuzuta Safina tana cewa ita babbar mace ce ba kalar kowa ba ce sai manyan mutane masu ƙumbar susa. Nafisa 'yar masu kuɗi ce, ta saba da rayuwar hutu a gidansu. A Badawa Layout suke zaune, sai dai duk da kuɗin mahaifinta amma ita zuciyarta san bata wadata ba, waɗannan kuɗaɗen ba su ishe ta ba, waɗanda suka fi su take hankoro. Safina tana yawan yi mata zancen Suleiman a lokacin da soyayyarsu ta yi ƙarfi. Ita Nafisa ta ɗauka cewa shi Suleiman ɗin wani ne ko kuma ɗan wani, musamman ma da ta ga hotonsa, lallai ya amsa sunansa. Shi yasa take sakar masa fuska har suka saba da shi sosai, domin duk sati 2 yake zuwa visiting. Ga tarin kuɗaɗen da yake kashewa, yana kai musu kayan masarufi masu yawan gaske, kuma kafin wani ya ƙare ya kawo wani. Sai da tafiya ta yi nisa, sannan Safina ta fahimci cewa ashe mamallakin katafaren kantin nan ba mahaifin Suleiman ba ne, ba dangin iya bana baba a tsakaninsu. Da duk a tunaninta mai kanti baban Suleiman ne, duk da haka bata damu ba, tunda dai yana iyakar ƙoƙarin shi a kanta. Babu abin da ta nema a gurin shi ta rasa, kuma ta san a shirye yake yi mata komai domin faranta ranta. Wata matsalar kuma ita ce yadda Suleiman yake ɗan dangi, kuma rankatakaf ɗinsu a gidan suke da yayye da ƙanne har su 13. Manyan yayyensa ma da suka yi aure duk a cikin lungun suka yi gidajensu. Ɗaya ma a cikin gidan baban nasu yake zaune. Sai dai wannan bai dame ta ba, domin koken Suleiman kaɗai aka barta da shi ya ishe ta ta yi alfahari da shi, balle ma yanda yake matuƙar ƙaunarta. Ta san idan suka yi aure duk abin da ta tsara ya zauna, ba zai yarda da duk wani gutsiri tsoma da danginsa za su kawo ba. Tun kafin Safina ta dawo, Suleiman ya fara shirye-shiryen aurensu. So yake da zarar ta yi kandi sai ya tura manyansa domin a sanya rana. Baya son a ɗauki lokaci mai tsayi. So yake a sanya takaitaccen lokaci, shi yasa yake ta shiri babu kama hannun yaro. Ta kan gyaran gidan da za su zauna ya fara. A nan unguwarsu gidan yake, babu laifi gidan ya yi kyau sosai. Ƙaton falo ne sai bedroom guda biyu. A farfajiyar gidan kuma akwai kicin da banɗaki. A nan yake so su zauna kafin ya gina nashi filin. Bayan ya gama da wannan sai ya fara haɗa kayan aure. Kar ka so ka ga ɗoki gurin Suleiman domin har ya fi masu jarrabawar zumuɗin su yi su gama domin ya mallaki Safina. Biki na farko da ya fara tashi bayan sun yi kandi shine bikin Khadija Tahir, wata classmate ɗin su Safina. Tun daga ganin katin bikin, Safina ta fara zumuɗi domin irin bikin da take so kenan wanda ya amsa sunansa biki. Bata ƙara tsorata da lamarin ba sai da suka je ganin kayan lefe. Lefe ta gani irin wanda bata taɓa gani ba. Ilahirin kayan lefen odarsu aka yi, babu wanda aka siya a nan Najeriya. Daɗin daɗawa kuma ga makullin tsalleliyar mota ƙirar Matrix, kuma aka kawo rantsatsin akwatuna 12. Saboda ruɗewa sai da Safina ta rasa me za ta kalla. Haka ta koma gida tana ta mafarkin waɗannan kaya. Baki ɗaya tunaninta ya kwance, banda burin ta samu irin lefen nan babu abin da take yi. Babu shagalin da ta bari ya wuce ta, babu abin da bata halarta ba. Ranar Laraba aka yi kamu, aka yi walima ranar Alhamis. Ranar Juma'a kuma suka yi ladies lunch. Abu na ƙarshe shine dinner a ranar Asabar da daddare bayan an ɗaura aure da safe. Wannan karo dinner har da ango da abokansa. 'Yan matan amarya ankon leshi light purple da goggoro silver suka yi, wanda duk ango ne ya raba musu kyauta. An ce mijin Khadija tsohon ɗan majalisa ne, bayan haka kuma ya riƙe mukamai daban-daban a siyasa. Sai da ya bayyana sai Safina ta ga ashe babban mutum ne dan shekarunsa sun tura. Matansa uku ne, Khadija cikon ta huɗu, kuɗi ne kawai amma ba shi da kyau ko na sisin kwabo. Baƙi ne wuluk sai naira da ta haska shi, banda ƙyalli da shuni babu abin da yake yi a hasken fitilun da suka haska hall ɗin, da shi da abokan nashi babu wanda bai haura shekara 50 ba. Safina ta kasa haƙuri saboda tsegumi da ya cika mata ciki. Ta taɓo Nafisa ta ce, "Ita kuwa Dizi me za ta yi da wannan shirgegen tsohon? Yanzu duk cikin masoyanta ta rasa wanda za ta zaɓa sai sa'an babanta?" Nafisa ta kalle ta galala. "To tsohon ba mutum ba ne?
Ko baki san tsoho da kuɗi yaro ba ne? Cikin mamaki Safina ta ce, "Ke yanzu idan aka ce ki auri wannan sai ki aure shi? Mai zai hana tunda yana da kuɗi?" Nafisa ta bata amsa. Safina ta taɓa baki. "Allah ya kiyaye, gaskiya ni ba zan iya auren tsoho ba." Nafisa ta ɗaga kafaɗa. "Sai dai in baki samu ba." Tana rufe bakinta ta miƙe tsaye ta ce wa Safina, "Tashi mu je wajen rawa." "Ni ba zan yi rawa ba, ke dai ki je, ina nan ina jiran ki." In ji Safina, ba tare da ta matsa wa Safina ba ta tafi filin rawa. Tana fatan ita ma ina ma ta yi gamo da katar ko a cikin abokan ango ne, ta samu wani ya ce yana yi, ita ma ta yi wa 'yan mata fintinkau kamar yadda Dizi ta yi musu. Gidan amarya shine aljannar duniya. Duk yadda Safina ta zata ya zarce nan, gida ne na gani na faɗa wanda za a bada labari. Bai haɗa ta da sauran matansa ba, suna can hometown ɗin shi Albasu, ita kuma ya ajiye ta a nan Gidaɗa Road. Wani irin haɗaɗɗen gida ne wanda ko ita Nafisa duk shige-shigenta ba ta taɓa shiga irinsa ba. Tsarin bungalow ne da aka ƙawata shi da shuke-shuke, fulawoyi da furanni. Gidan updated ne saboda komai na gidan latest ne wanda ake amfani da shi a duniyar yau. Safina da Nafisa suka ja baya suna ta zuzuta gidan da duk abin da ya kunsa. Ganin gidan suke yi kamar a mafarki. Hafsat ƙawarsu na kusa da su, ta ce, "Ku dai wallahi you will never change, har yanzu kuna nan da son ƙyale-ƙyalen duniya." Nafisa ta dube ta kamar ta ga shashasha, ta ce, "To idan ba mu so na duniya ba, na lahira kike so ya burge mu? Duk abin ki ke ma baki isa kice gidan nan bai burge ki ba." Lokacin da amarya ta zo wajen su sai Safina ta tambaye ta, "Daisy, wai ina kika haɗu da wannan kicimin gwaskan?" Tambayar ta zo wa Daisy a bazata, ba za ta so su san yadda ta haɗu da mijinta ba, domin tun asali tallan hotonta aka kai masa, don haka dole ne ta san abin da za ta faɗa musu, tunda suka fara bincike da bin diddigi. Ce musu ta yi, "Kawai dai in mutum mijinka ne, duk inda yake sai ya zo gare ka, amma babu wani meeting point special da ake haɗawa da miji. Ke ma na san lokacin da kika haɗu da Suleiman, ai ba tsarawa kika yi ba." Karo na farko kenan da aka ambaci Suleiman, ta ja tsaki, don ta san san bai dace da shiga sahun irin waɗannan masu kuɗin ba. Ta yatsa na fuska ta ce, "Ana maganar manyan gwasake, wa yake sako irin su Suleiman masu neman na cefane?" Nan amarya ta bar su suna ta zantukansu da sauran ƙawayensu masu hali irin nasu. Tun da aka gama biki abin ya tsayawa Safina a rai. Tunaninta ga irin su Dizi da bata fita komai ba, ta samu miji na kecere ni. Ta fi Dizi kyau, diri da kuma wayewa. To ya za a yi ita ma ta samu miji na nuna wa tsara wanda zai zama talk of the town, wato wanda za a yi ta zancensa a gari. Tunaninta ya za a yi ta zama tauraruwa a cikin dangi. Idan kuma ta tsaya jiran sai ranar da Suleiman ya yi kuɗi ta aure shi, alhalin yanzu yana ƙarƙashin wani, lallai za ta daɗe. Domin haka duk ta fara tunanin mafita. Bata samu wata mafita ba ta tafi gidan su Nafisa. Ta tarar da ita tana shirin fita. "Ina kuwa za ki je?" Safina ta tambayi Nafisa. "JAMB zan je na yi." Dabara ta faɗo wa Safina, ita ma kamata ya yi ta ci gaba da karatu. Idan ta shiga jami'a za ta ƙara wayewa da gogewa. Yanzu ma samari na rububinta, ina ga idan ta yi karatu mai zurfi, ilimi ya ratsa ta, saurayi sai ta zaɓa ta darje, sai ta samo miji da ya fi na Dizi, domin ita ba za ta auri tsoho ba, komai kuɗinsa kuwa. Sai da Suleiman ya bari duk wata gajiyar jarrabawa da hayaniyar makaranta ta sauka daga kan Safina, sannan ya tunkare ta da maganar da ya lura cewa yanzu shi kaɗai ta dama. Kafin ya isa sai da ya biya ya siyo mata tsadaddun seti na kayan shafe-shafe da turaruka duk don ya faranta mata rai. Ya haɗa da alawowi da sauran dangin kayan zaƙi, tunda ya san ita ɗin ma abociyar son kayan zaƙi ce. Murna ta yi sosai saboda ta san Suleiman ɗin ta wannan ɓangaren ba shi da matsala. Yana kula da ita da buƙatunta. Duk abin da ta ce tana so cikin rawar jiki yake yi mata. Sai da suka ɗan yi hirarsu kamar yadda suka saba, kafin daga bisani ya bijiro mata da muhimmiyar maganar da ta kawo shi. "Tunda dai Allah ya sa kin kammala karatunki lafiya, kuma ni ma na yi nisa a shirye-shirye na, ina ganin ya kamata mu je ga abu na gaba." Cikin rashin nuna damuwa da zancen nashi ta ce, "Haba Suleiman, da wuri haka?" Cike da mamaki ya ce, "To me za a jira? Na zata za ka bari na nutsu, duk wani school tension ya sauka daga kaina, sannan mu je ga principal ɗina na gaba." Jikinsa ne ya yi masifar yin sanyi, duk wani ƙwarin gwiwar da yake da shi sai ya neme shi ya rasa. Muryarsa babu karsashi ya ce, "To menene principal ɗin naki?" Tambayar da yi mata ta yi mata daɗi, don haka ta ce, "Gaskiya a ra'ayin mahaifinmu yana son mu yi karatu mai zurfi, don haka ko zan yi aure na fi son sai na shiga jami'a." Dukkanin shirin Suleiman ya wargaje domin ba su taɓa yin haka ba. Duk tsarin shi na yin aure ne yanzu, amma Safina na yunƙurin ta ɓata masa shiri. Cikin sigar lallami ya tausasa murya ya ce, "Dama ni ma ba wani abu nake so ba, ina son na turo manyana ne domin su yi magana da iyayenki a samu matsaya. Idan ya so lokacin da kika shirya sai a yi bikin." Da alama hakan ma bai yi mata ba, sai ta ce, "Duk da haka dai ko za a yi maganar, a bari sai na fara karatun, sannan sauran abubuwan su biyo baya. Ka san fa an ce taura biyu ba ta taunuwa." Ganin yadda alamun damuwa suka bayyana a fuskarsa, sai ta marairaice ta ce, "Wai me yasa ka fiye damuwa ne? Ko dai har yanzu baka yarda da san da nake maka ba ne? Mahaifina ba zai taɓa yi min auren dole ba. Wanda nake so za a bani, kuma ba wanda nake so sai kai. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru." Shi ma ganin ta ɗan sassauto sai ya sassauta muryar shi ya ce, "Ai dole ne na damu Safina, kin san ina matuƙar son ki, Kuma ina gudun duk wani abu da zai iya raba ni da ke. Na san halin samarin wannan zamanin. Tsoro nake ji kar su bushe miki kunne. Cikin karyar da murya ta ce, "Haba, kada ka bani kunya mana, baka yarda da kanka ba kenan. Be confident with yourself. Kar ka ba da maza mana, ai ba a san maza da tsoro ba, ba dai wannan fannin ba. Ai duk cikar namiji dole ne ji tsoron mata." Ganin har lokacin ransa a ɓace yake, sai ta kwantar da murya cikin kissa ta kalallame shi. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana rarrashinsa. Wannan kissar tata ita ta wanke masa zuciya. Ya yarda lallai Safina tana son shi sosai, tunda har take gujewa ɓacin ransa. Ya lura sha'awar karatun kawai take yi, don haka ya biye mata ya ce, "To wacce makaranta kike sha'awar yi?" Ta ɗan jujjuya hannu. Ga mu nan dai, ki zaɓa dai, School of Nursing ko Polytechnic ko FCE. Mamaki mai yawa ya kama ta, ta ce, "Wacce irin School of Nursing kuma? Shekara 12 ina saka uniform tun daga firamare, sannan kuma na je higher institution na ci gaba da sakawa? Allah ya kiyaye." Shi ma abin da ta faɗa ya yi matuƙar bashi mamaki, ya ce, "To menene dan kin ci gaba da saka uniform? Tunda ba kya son School of Nursing, sai ki zaɓi FCE ko Poly ɗin." Nan ma ta taɓe baki. "Ni gaskiya duk kwasa-kwasansu ba su yi min ba. Karatun jami'a nake sha'awa, JAMB zan yi." Suleiman ya ce, "Amma da kin zaɓi ɗaya daga cikinsu, saboda duk ina da mutanen da na sani, amma samun admission a jami'a abu ne mai matuƙar wahala. Ni dai gaskiya karatun jami'a kaɗai nake sha'awa." In ji Safina. "To wace jami'ar kike so?" Suleiman ya tambaye ta. Na fi son ABU ko BUK. Suleiman ya ce, "Gwara dai BUK, domin ba na son ki yi nesa da gida." Akan haka suka rabu da Safina bayan ta amince ta zaɓi BUK a matsayin jami'ar da za ta ci gaba da karatu. Sai dai shi Suleiman kwata-kwata ba haka ya so ba. Ya lura Safina kafiya gare ta, duk abin da ta ce to haka za a yi. San da yake mata ne yasa yake biye mata akan duk abin da take so. Kwanaki 2 da yin maganar, Suleiman ya siyo mata scratch card na JAMB a wani cafe da ke unguwarsu Gabari. Sun haɗa masa da wani temporary form wanda mutum zai ciki, inda su kuma za su shigar masa da bayanan da ya bayar a cikin form ɗin idan an zo online registration. Da ya so ya cike mata form ɗin ba tare da ya tuntuɓe ta ba, amma da ya tuna cewa ba komai ake yi mata a burge ta ba, sai ya gwammace gwara ya bata ta zaɓi ra'ayinta. Ko da ya kai mata, sai da ya ƙara jaddada mata burinsa, ya ce, "Ni ko na fi so ki cike BSc Nursing ko Education." Duk ta rena abin da ya faɗa, tsayawa ta yi sororo tana sauraron abin da yake faɗa. Ta yi fakare ne kawai kafin ya gama faɗar nashi ra'ayin, in ya so daga baya ita ma sai ta faɗi nata. Shi ko Suleiman ya ci gaba da cewa, "Kin san me yasa nake miki sha'awar waɗannan kwasa-kwasan?" Safina ta amsa masa da a'a, na fi son ki yi karatun da zaki taimaki al'umma ne. Ai kowanne karatu na taimakon al'umma ne. In ji Safina. Suleiman ya ce, "A'a, wani ya fi wani. Duk taimakon da zaki ba kamar aikin jinya ko koyarwa ba. Waɗannan ayyukan na da ɗimbin lada fiye da kowanne aiki." Nan ta yi dariyar raina abin da ya ce, inda ta taɓa baki ta ce, "Ni ina zan iya wata koyarwa ko aikin asibiti, waɗannan ai duk aikin wahala ne. Kuma ba wani abin a zo a gani gwamnati take ba su ba. Na fi son aikin da zan zauna a ofis ga AC tana sanyaya ni. Ko banza na san ban sha wahalar karatu a banza ba." Tana ta jawabinta, shi kuma Suleiman ya bar baki a buɗe, yana ta al'ajabin inda akalar tunaninta ya karkata. Ita kawai don kuɗi za ta yi karatu? Wata ƙanƙanuwar ajiyar zuciya ya ja, kana ya ce, "To ke wanne kwas kike ra'ayi?" Safina cikin murmushi ta jujjuya ido ta ce, "Ni dai gaskiya in dai ba computer science ba, to sai dai computer engineering." Sai a yanzu Suleiman ya fahimci inda ta dosa, bai ja mata ba, ya ce Allah ya bada sa'a. A lokacin ya miƙa mata fom ɗin ta ciccike komai, daga bisani ta shiga gida ta ɗauko ƙananan hotuna, passport. Ranar farin ciki a gun Safina ba a magana, hira da kulawa ba kama hannun yaro. Ita ta shagaltar da shi har lokaci ya ja sosai, kafin daga bisani suka yi sallama ya tafi gida abinsa. Kafin ya fito daga layin su Safina ya ci karo da wani tsautsayi. Karo ya ci da wasu 'yan daba suna ta shaye-shaye abinsu. Gashi kuma lokacin sanyi ne, unguwar ta yi shiru babu kowa, duk an kulle gidaje. Da ganin shi suka miƙe tsaye tare da tare masa hanya. Ko kallon su bai yi ba, yi ƙoƙarin ratsewa domin ya wuce abinsa. Ɗaya daga cikin su ya janyo shi ya dawo da shi. Sai a lokacin Suleiman ya ce, "Lafiya kuka tare min hanya? Mene haɗina da ku?" Yana rufe bakinsa ya sake yunƙurawa da zummar ya yi tafiyarsa. Tsautsayi wanda aka ce baya wuce ranarsa. Suleiman bai ankara ba sai ji ya ɗaya daga cikinsu ya daɓa masa wuƙa a kafaɗa yana faɗin, "In dai har kai gardama to fa za ka iya rasa ranka, kuma babu mai ƙwatar ka a nan gurin." Suleiman da ke riƙe da dantsansa inda aka yanke shi cikin rawar murya ya ce, "Me kuke so a wajena?"
Kuɗaɗenka da wayoyinka.
Wani ya faɗa daga can nesa. Suleiman ya ga idan ya tsaya ya musu gardama shine zai sha wuya, domin za su iya halaka shi ko kuma su lahanta shi, kamar yadda ya ga su mun taɓi a yanzu. Gashi unguwar babu kowa bare ya nemi ɗauki, babu musu ya sa hannu aljihu ya ɗauko kuɗi ya miƙa musu. Sannan ya ciro wayoyinsa guda biyu ya danƙa musu. Hakan bai sa sun ƙyale shi ba, sai da suka caje shi suka kwashe ragowar kuɗaɗen da bai ciro ba. Hatta agogo da gilas ɗinsa sai da suka ƙwace, saboda tsabar tsiya ko hankici ba su bar masa ba. Hatta fam ɗin Safina da hotonta sai da ya musu magiya sannan suka haƙura suka dawo mai da su. Suka tafiyar su suka bar shi a nan riƙe da dantsansa da ke zubar da jini. Ga raɗaɗi da zugi da ya addabe shi banda jinin da yake ɗibarsa.
Haka ya lallaɓa ya taho bakin hanya, ya tare mai adaidaita sahu, ya kai shi kemis mafi kusa. Mai adaidaita sahun ya razana da halin da ya ga Suleiman a ciki, don haka ya hanzarin garzayawa da shi kemis domin ya samu taimakon gaggawa. Yankan ya yi zurfi sosai, sai da aka yi masa ɗinki da chronic catgut. Aka yi masa allura TT da sauran analgesics. Bayan da aka gama, ɗan adaidaita sahun ya ɗauke shi ya kai shi har gida. Suleiman ya ji daɗin taimakon da mai adaidaita sahun nan ya masa. Sai ya shiga gida ɗauko kuɗi ya sallame shi tare da yi masa ihsani. Bayan ya kwanta, sai hannu ya ce bai san zancen ba, azabar zugi da raɗaɗi suka addabe shi. Kasa kwanciyar yayi, ya tashi tsaye yana ta zagaye a ɗakinsa, ko zai samu dama-dama, amma ina. Haka dai ya kwana cikin azaba ba tare da ya rintsa ba. Ji yake ma kamar ya cire hannun daga jikinsa ya huta. Washe gari da safe yana kwance, Ilyas ya sallama ya shigo ɗakin, shi kuma ya amsa sallamar. Kafin ya rufe bakinsa, Ilyas ya ce, "Ya me ya samu wayarka na ji ta a kashe? Ina ta." Bai iya ƙarasa maganar tashi ba, saboda lura da yi da ciwon da ke hannun Suleiman. Subhanallahi, Suleiman, me ya samu hannunka? Ya matsa tare da zama a kusa da shi. Suleiman ya labarta masa dukkan abin da ya faru. Ilyas ya girgiza kai yana duban shi da tausayawa, ya ce, "Abokina, Allah ya sa ka fara ne, amma gaskiya kana yin soyayya da wahala, da fatan Allah ya sa ka ci ribar wannan wahalar." Amin abokina, dama ka san shi so haka yake. There is no love without shedding tears. Ilyas ya ce, "Ani ba zan iya wannan wahalar ba, ba zan iya zuwa zance da wannan sanyin ba." Suleiman ya ce, "Ka daina cika baki, dan dai baka kamu da son wata ba ne, lokacin da zaka je ba wanda zaka faɗawa." A to ina fatan dai ita gimbiyar ta zo dubiya. In ji Ilyas. A'a, bata ma sani ba, kuma bana so ta sani, saboda bana so ta tada hankalinta. Sun daɗe suna hira, Ilyas na tausayin abokinsa, yana jiya masa kar ya je ya sha wahalar banza akan Safina. Har yanzu hankalinsa bai kwanta akan soyayyar tasu ba. Ilyas digirinsa biyu, yanzu haka koyarwa yake a kwalejin fasaha ta Kano State Polytechnic. Shaƙuwarsu da Suleiman ta kai matuƙa, tunaninsu ɗaya kuma ra'ayinsu ɗaya. Akan Safina ne kawai suka sha bamban, sam bata yi wa Ilyas ba. Yana ganin bata dace da abokin nasa ba, kuma yana ganin tafi ƙarfin arzikin Suleiman. To Safina dai an yi JAMB an gama, kuma an samu gagarumar nasara. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin labarin In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba kashi na biyu. Sai kuma a jira kashi na uku wanda zai zo jibi kamar yadda aka saba da yardar Allah.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.